Mafi yawa namiji in ba shi da mace mai ra'ayi wacce za ta dinga nusar da shi kaza shi ya kamata yi, kaza ya kamata ka bari, to wani yana da tawaya har a gurin Allah. Cikan namiji shine samun mace mai ra'ayi wacce za ta taimake shi wajen tafi da rayuwa. Shi sa za mu ga Annabi alaihi salamu, farkon wahayi da ya zo masa alayhi salatu, wacce ce ta tabbatar da shi akan digadigansa? Na Khadija. Tana ta ce, ya ce inni akhafu ala nafsi, ta ce kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ba'duma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasilur rahima wa tasdiqul hadisa. Ga abin da kake, kana faɗar gaskiya, ba ka faɗa abin da ba gaskiya ba, kana sada zumunci, wanda ba shi da shi kana ba shi, in ka ga abu na alheri ya taso kana shiga gaba sai ka ga ya tabbata. Sannan in baƙo ya zo, ina ka saka ina ka aje, sai kai masa shatar ta arziki. Me wannan ta ina zai wulaƙanta, ta ina zai kunyata? Ka ga mace ce. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi Hudaybiya aikin umra, mutan Maka suka hana shi a Hudaybiya, aka yi sulhu akan zai koma Madina alayhi salatu wasalam, sai shekara ta gaba ya dawo a yi umra ta ramuwa. Da ya ce da sabai su tashi su tahalluli su warware umrarsu, duk ba su tashi ba. Sai shiga gurin na Ummu Salama radiyallahu anha, sai ta ga fuskarsa. Shi Annabi sun yi fushi ba za ka ga a fuska ba, kaga wai ya fushi a in ransa ya ɓaci, sai dai a ƙwayar idansa akwai wani abu zai ƙyas kamar zare ɗan ja da yana ɗan ƙyastawa, to wanda ya san shi ya san baya cikin jin daɗi. Tana ganin wani sai ta ce me ya dame ka? Sai ce na ce su yi ba su tashi sun yi ba. Sai ta ce to ai ka san jama'ar taka duk abin da suka ga kayi to fa ba wanda zai kasa a gwiwa, sai tafi ishiru ka je ka kiran wanzamin ka ya maka aski, za ka ga sun yi. Annaba sai tafi je nan da nan suka zo suka yi. Wannan shawarar tata ita ce ta sa musulunci ya zo har yau. To da haka mace tana da gudunmawa da za ta ba miji wajen shawarwari da taimakonsa, wajen bin iyayensa, wajen zumuncinsa, wajen rayuwarsa ta yau da gobe, wajen aminansa, za ta dinga saita shi tana taimakonsa. Wannan shi ake da buƙata gurin aure.